بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز الحكيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله سبحانه وتعالى يتي حميم تنزيل الكتاب. Tanzilul kitabi, saukar da wannan littafi, min Allah, daga wurin Allah ne. Saukar da wannan littafi daga wurin Allah ne, al-azizul Hakim, mabuwayi mai hikima. Wanne ne a ciki Allah maɗaukaki yake danganta waɗannan siffofi gare shi? Malamai suna cewa kalmar al'azizul Hakim tana dacewa ga Alƙur'ani kamar yadda take dacewa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ya juzu ja'aluhuma sifatan kitabi, wato idan aka ce tanzilul kitabi min Allah al-aziz al-hamid azizul Hakim, idan aka ce al-azizul Hakim, mabuwayi mai hikima, ana iya danganta waɗannan kalmomi ga Alƙur'ani shi kansa. Domin in ka dubi Alƙur'ani, Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar mana daga cikin siffofin Alƙur'ani akwai buwaya. Kamar misali a suratu Fussilat aya ta 40, inda Allah ya ce wa innahu lakitabun azizun, lallai shi Alƙur'ani littafi ne mabuwayi. So kaga buwaya tana daga cikin siffofin Alƙur'ani shi kansa. To sannan kuma hikima ma haka, idan aka ce al'azizu ya dace da Alƙur'ani, alhakimu haka. Yanda Allah ya ba da misali da yanda muka ba da misali da aya ta 40 ta suratu Fussilat, innahu lakitabun azizun. To haka kuma a farkon suratu Yunusa da farkon suratu Luqman, Allah maɗaukaki ya ce tilka ayatul kitabil Hakim. Kaga nan kuma Allah ya tabbatar Alqur'ani alhakimu ne. Saboda haka yasa da al'azizu da alhakimu sun dace da Alqur'ani kuma sun dace da siffofin Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa zaka gani a littafin tafsiri wasu malaman suna danganta al'azizul Hakim, suna mai da shi ne ga Alqur'ani, Alqur'ani mai buwaya, Alqur'ani mai cike da hikima. Wasu kuma suna ɗaukan al'azizul Hakim suna danganta shi ne ga Allah wanda ya saukar da Alƙur'ani, wanda ba shakka yana daga cikin siffofin Allah subhanahu wa ta'ala akwai al'azizu da kuma alhakim. To idan ka dubi tafsirin al-Imam Razi, ya ce ya juzu ja'aluhuma sifatan lillah, ana iya ɗaukan al'azizul Hakim a danganta su ga siffar Allah maɗaukaki, kamar yanda ya juzu ja'aluhuma sifa lil kitabi, kamar yanda ana iya ɗaukan su a sanya a matsayin siffofin Alƙur'ani. Don haka wannan yana gwada Alƙur'ani littafi ne mai girma, littafi ne mai daraja, saboda Allah ya bashi wasu siffofi wanda sun tabbata suna daga cikin siffofin Allah subhanahu wa ta'ala. Idan aka ce Alƙur'ani al'azizu ne mai buwaya, kaga ba abin da zai gagare shi kenan. Idan aka ce alhakim, yana nuna Alƙur'ani yana ɗauke da hikima. Don haka Alƙur'ani littafi ne da Allah Maɗaukaki ya tsara shi da ikonsa ta inda babu abin da zai gagare shi a nan duniya, babu abin da zai iya fin ƙarfin Alƙur'ani. Sannan kuma Alƙur'ani yana cike da hikima. Wannan dalilin yasa subhanahu wa ta'ala, don wannan shine haƙiƙa. Haƙiƙatan al-azizul Hakim siffofin Allah ne, saboda ya faɗi hakan ba wuri ɗaya ba a cikin Alƙur'ani. Ba amma haƙiƙa wannan yana gwada Alƙur'ani littafi ne mai daraja, littafi ne mai kima, saboda Allah ya bashi wasu daga cikin siffofinsa.
Me Allah maɗaukaki ya ce a gaba?
إن في السماوات والأرض لآيات للمؤمنين.
Inna fis samawati wal ardi, lallai cikin sammai da ƙasa, la'ayatin akwai ayoyi, lil mu'minin ga masu imani. Allah ka samu ne. To akwai abin da ya kamata mu sani game da ita wannan sura, Suratul Jathiya, ta keɓanta da abubuwa guda biyu wanda ba za ka samu a wata sura ba. Na ɗaya, ta keɓanta da bayanin muhimmancin la'akari da ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan sura, Suratul Jathiya, ita ce sura kaɗai a cikin Alƙur'ani wanda ta zo da bayani me ake nufi da ayar Allah subhanahu wa ta'ala. Wato suran ta fassara mana, ta yi mana bayanin abin da ake nufi da ayar Allah, saboda shi Alƙur'ani yana fassara kansa. Alƙur'ani yana fassara kansa. Yanzu misali in ka dubi wannan ayar da Allah maɗaukaki ya kawo, aya ta biyu, inna fis samawati wal ardi la ayatin lil mu'minin, lallai cikin sammai da ƙasa akwai ayoyi ga masu imani. To sai a tambaya, me ake nufi da imani, me ake nufi da aya? Mun sani Allah maɗaukaki ya ce aya ga masu imani waɗanda suka gaskanta shi. To a cikin halittar sammai da ƙasa akwai aya, akwai aya. Me ake nufi da aya? Ibn al-Asir a littafin An-Nihayat fi Garib al-Hadisi, yana juz'i na farko shafi na 87, ya ce aya tana da ma'ana guda biyu ne. Ma'anar aya min kitabillahi ta'ala, ma'ana ta farko ita ce al'alama. Idan Alƙur'ani ya yi magana akan kalmar aya, yana nufin alama, kuma haka ne. Yanzu ka dubi wannan aya, inna fi samawati wal ardi, lalle a cikin sammai da ƙasa, la ayatin lil mu'minina, akwai ayoyi ga masu imani. Me ake nufi? Alamomi. Alamomin me? Alamomin cewa akwai Allah. Idan ka dubi sama, ka dubi ƙasa, kai ka san akwai Allah. Ko da yake ba za ka ga Allah ba, amma za ka ga alamomi. Shine Allah yake nufi da aya. Idan aka ce aya ga masu imani, ana nufin alamar akwai Allah ga masu imani. To a nan Allah ya faɗa mana abubuwa guda biyu ne. Kamar misali a wannan aya yana nufi zawati samawati wal ardi, ka dubi tsarin sammai da ƙasa ɗin. Inna fis samawati wal ardi, a cikin sama da ƙasa in ka duba za ka ga abubuwa waɗanda za su tabbatar maka lallai akwai Allah. Shi ne abin da Allah yake faɗa, ahwalun dalatun ala wujudillahi tabaraka wa ta'ala. Ka dubi tsakanin sama da ƙasa, za ka ga wasu halaye waɗanda suke tabbatar da samuwar Allah Maɗaukaki. Ka dubi halittun da suke tsakanin sama da ƙasa, maqadiruha, kaifiyatuha, harakatuha, kamar yadda ya zo ta bayanin al-Imam Razi, ya ce ka duba halittu da suke tsakanin sama da ƙasa, ta yanayin halittun, da yanda suke gudana, da yanda suke, wato da girmansu, da yanda tsarin yadda suke tafi da al'amuransu, kamar misali wata da rana. To abin da ke tsakanin sama da ƙasa kurun Allah ya ce ka duba. Amma in ka dubi Suratul Baqara kuma, a Suratul Baqara aya ta 164, ba wai cewa Allah ya yi inna fis samawati ba, inna fi khalqis samawati wal ard, a halittan sammai da ƙasa, wa ikhtilafil layli wan nahari. Kuma ya sake faɗin wannan a Suratu Ali Imran, shine aya ta 190, yanda ya faɗa a Suratul Baqara, inna fi khalqis, kaga na a ce fi khalqis samawati wal ardi, halittar sammai da ƙasan, wa ikhtilafil layli wan nahari, da sabawan dare da yini. Kaga ta halittan akwai Abin da ke nuna maka lallai akwai Allah. To a nan kuma ya ce tsakanin sama da ƙasa, to kaga da bambanci. A can yana magana ne akan halittan samai da ƙasa suna nuna maka akwai Allah. A nan kuma yana cewa halittun da suke tsakanin sama da ƙasa suna tabbatar maka akwai Allah. To huwa yadullu ala wujudil qamati. Sai ya ce
وفي خلقكم وما يبث من دابة آيات لقوم يوقنون.
Wa fi khalqikum, haka nan halittan kuma in ji Allah. Kama daina daga ido kana kallon sama, dawo ka dubi jikinka, in ji Allah. Ka dubi jikinka yanda aka kera aka tsara, kai ka san ba kai kai ba. Da ka dubi jikinka ka san akwai Allah. Sai ya ce wa ma ya buthu min dabbatin, da duk wata dabba da Allah yake ta warwatsawa, za ka ɗauka kamar ya gama watsawa, a'a, ya bussu, saboda halittar Allah ba ta ƙarewa. Don haka yasa hatta turawa har zuwa yau suna gano halittar da ba su taɓa sani ba, saboda Allah bai daina halittan ba. Ya bussu, ba wai ya gama halittan ba ne shikenan, yana kan halittan. Shi Allah kulla yawmin huwa fi sha'an, a kowane lokaci yana cikin al'amarinsa. Shi yasa ya ce wa ma yabussu min dabbatin, duk wata dabban da Allah ya warwatsa a duniya, ka dube ta da kyau, za ta nuna maka akwai Allah. Shi yasa ya ce ayatun, nan ma alamomi ne, liqaumin yuqinuna, ga mutane da suke da yaƙini. Wannan shi yake nuna mana muhimmancin tunani. Yashe akwai buƙatar mu zama masu tunani, mu riƙa tunani game da halittun Allah. Ai ka ji ya faɗa, ya ce wa fi khalqikum, hatta halittar ku, ku riƙa tunani game da ita. Wa ma yabussu min dabbatin, da duk wata dabbar da Allah ya warwatso. Wannan yana kama da suratul gashiya. Afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat, shin ba za su dubi raƙuma ba yanda Allah ya halicce su? Ka gani yanda Allah ya halicci raƙumi, ka duba. Ka gani ana son mu yi tunani ne. A suratul Nahl aya ta 79 Allah ya ce afalam yarau ila tayri, ba za su dubi tsuntsaye ba, musakharatin fi jawi sama'i, ga tsuntsaye Allah ya hore su a sararin samaniya. Kaga ma yumsikuhunna illa Allah, babu wanda yake riƙon su in ba Allah ba. Inna fi zalika laayatin liqaumin yu'minun. Allah idan muna duba halittun Allah, wannan zai ƙarfafa mana imani da cewar akwai Allah subhanahu wata'ala, ko da ke baka gani shi. Me ya ce a gaba?
واختلاف الليل والنهار وما أنزل الله من السماء من رزق فأحيا به الأرض بعد موتها فأحيا به الأرض بعد موتها وتصريف الرياح آيات لقوم يعقلون.
Har yanzu muna magana ne game da ayoyin Allah, wanda ma'ana ta farko alama, ma'anar aya alama. Da aka ce ayar Allah ana nufin alamar samuwar Allah. Waqtilafil layli wan nahari, Allah ya ce sassaɓawan dare da yini. Sassaɓawa wato shine yanzu kaga yamma ta yi, amma ka sa ido an jima ɗan kaɗan zaka ga rana ta ɓuya, duhu ya shigo, kuma kai ka sani idan da a ce ranan nan ba ta ɓuya ba, babu wanda zai iya sa ta ɓuya. Kaga kenan akwai wata ƙudura, akwai wani iko da ya fi na ɗan adam wanda yake sarrafa al'amura na duniya. Sassaɓawan dare da yini, wa ma anzalallahu minas sama'i, da abin da Allah yake saukarwa daga sama, min rizqin, na arziki, shine ruwa.
Saboda ruwa shine wata alama, wata ma'ana ta aya din. Kaga mun samu ma'anan aya, ma'ana ta farko wanda Allah ya gabatar a suratul Jasiya, ma'anar ayar Allah alamar samuwar Allah, shine ma'anan ayar Allah. To akwai a ƙarƙashin wannan akwai ma'ana ta ayar Allah kuma da aka samu, wanda ya zo ta bayanin malamai daban-daban kamar Ibn Taymiyyah. Akwai littafinsa Kitabun Nubuwat, yana juz'i na 2 shafin 660. Ya ce al'ayatu, kamar yadda idan aka ce ayoyi ana nufin alamomin samuwar Allah. Kaga fassara guda kenan. Galibi Alkur'ani in ya faɗi wannan yana nufin alamar samuwar Allah. To sannan kuma akan ce ayoyi a cikin Alkur'ani allati hiya dalailun nubuwa, ba wai suna nuna samuwar Allah kai tsaye ba, sai dai suna matsayin dalilai da suke tabbatar da gaskiyar annabcin wani annabi. Wa barahinuha, wanda haka ake cewa ayatun, ayoyi da aka ba mu annabi Muhammad, ayoyi da aka ba mu Annabi Musa alaihi salam. A in ka ji an ce an ba mu wani annabi aya, to ba wai tana ɗaukar ma'anar da waɗannan ayoyin da muka karanta suke bayani ba. Tana ɗaukan ma'anar wato saƙo ne da wannan alama ce da take nuna annabin nan gaskiya ne daga wurin Allah yake. Shi yasa Ibn Taymiyyah ya ce barahinuha hiya ayatun min Allah. Don haka idan Allah ya turo annabi, sai Allah ya sanya mishi alamomi. Alamatun minhu annahu arsala rasula, alama ce daga wurin Allah cewa shi ya aiko wannan annabin. To don haka wannan annabin zai taho da aya, kama anna fiha al-i'lam wal ilzam, wato sai zama tamfar sanarwa ne, kamar ana gaya ma duniya, ni ne na turo wannan annabin zuwa gare ku. Saboda haka sai Allah ya ba ma wannan annabi alama, wannan alamar ana kiranta aya. Sai ce to fa kazalika, kuma haka nan ana kiranta dalailun nubuwa. Saboda haka zaka ga wasu malamai suna kiran mu'jizar da ake ba ma annabawa, sai a kira su ayoyi. In ka kira su ayoyi, to ya dace da abin da Alkur'ani ya faɗa. Sannan kuma akan kira su dalailun nubuwa. Shine sai Ibn Taymiya ya ce hiya ayatun minhu tatadammana ikhbarahu li ibadihi bi anna hadha rasulahu. Wato idan Allah ya ba mu wani annabi aya, ya ba shi ne saboda ya gaya ma duniya, ni na aiko wannan annabin. Saboda ka ga aya, wato ga alama mai tabbatar da wannan annabin daga wuri na ya zo. Saboda haka sai Allah ya umarni a yi biyayya ga wannan annabi. Idan aka ce mu'jiza, ana nufin wannan ayar da Allah ya ba mu annabi. Fa fiha al-i'lam wal ilzam. To haka ma a littafin al-jawab as-sahih, yana juz'i na 5 shafi na 412, yake cewa al-ayatu wal barahinu ad-dallatu ala nubuwwati Muhammadin. Ayoyi da kuma dalilai waɗanda suke tabbatar da gaskiyan annabcin annabi Muhammad, kasiratun, suna da ɗimbin yawa, mutanawwi'a. Kowane annabi Allah ya aiko shi zai ba shi mu'jiza. To mu'jizar da aka ba mu annabi Muhammad ta fi yawa akan dukkan wani annabi da Allah madaukake ya aiko. Yasa yake cewa hiya aksaru wa a'zamu min ayati ghairihi. Wannan bayanin Ibn Taymiyyah ne wanda yayi shi a littafin Al-Jawab as-Sahih. Mu'jizar da Allah ya ba mu annabi Muhammad, yawanta ya fi mu'jizar da Allah ya ba mu wani annabi. Dalili kuwa saboda annabi sallallahu alaihi wasallam shine annabin ƙarshe.
To amma abinda Ibn Taymiyyah yake cewa, kalmar mu'jiza, wannan kalmar sahabbai ba su ma santa ba. Ba sahabbai ba sa la'akari da, ba sa aiki da ita, ba su santa ba. Don haka ba za ka ga kalmar mu'jiza a cikin Alkur'ani ba, ba za ka ga kalmar mu'jiza a hadisin manzon Allah ba. Babu. Ba a kiran mu'jiza da aka ba mu annabawa, ba a kiran su da sunan al-mu'jiza, inda yake cewa ai daga baya ne ake kiran wannan kalma al-mu'jizatu. Amma abinda malaman farko suke kiran mu'jiza dalailun nubuwa, dalailun nubuwa. Saboda haka zaka ga ai al-Imam al-Baihaqi yana da littafin da ya rubuta mai suna Dalailun Nubuwa. Ba shi kadai ba, malamai da yawa waɗanda sun rubuta wannan. A zamanin farko idan za a yi rubutu game da mu'jizozin annabi, ba a kiransu al-mu'jizatu, sai dai a ce dalailun nubuwa. Na galibin littafan da aka rubuta game da labarin mu'jizar annabi sallallahu alaihi wasallam haka zaka gani. Wasu littafan kuma zaka suna kiran shi a'lamun nubuwa, a'lamun nubuwa, alamomi na annabci. So kaga kai tsaye an fassara ma'anan ayatullahi kenan, shine alama, wanda ita ce ma'ana na biyu wanda ya tabbata a cikin ayar alqur'ani. To sai ce wa hadhihi al-alfaz, waɗannan lafuzza, idza summiyat biha ayatul anbiya, da za a kira mu'jiza a ce ayoyin annabawa, ayoyin annabawa kamar da ake cewa ayoyin Allah, yace kanat adalla alal maqsudi min lafzil mu'jizati. Ibn Taymiyya yace da zaka daina cewa akwai mu'jiza ka dinga amfani da kalmar aya, to da ka fi dacewa da bayanin Alqur'ani. Wato Alqur'ani abinda yake faɗa shine ayoyin annabawa. Alqur'ani baya magana akan mu'jizozin annabawa. Wa hadhihi al-alfaz, yace wa lihadha lam yakun lafdhul mu'jizati, saboda haka kalma ta al-mu'jiza lam yakun mawjudan fil kitabi was sunna, ba za ka taɓa samun shi a cikin Alqur'ani ba, kuma babu shi a sunnar Manzon Allah. Babu mu'jiza a cikin Alqur'ani, babu mu'jiza a sunnar Manzon Allah. Ya aka samu mu'jiza? Sai a ce mu'jizar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Inna ma fihi lafzul aya, yace in ka dawo Alqur'ani abinda zaka ji ana kiran mu'jiza aya, ko a kira shi albayyana, ko a kira shi alburhan. Waɗannan su ne kalmomin da Allah yake bayyana mu'jizar annabawa a cikin Alkur'ani. To wannan babu shakka gaskiya ne. Daga baya ne aka samu kalmar mu'jiza ta shigo, ake bayani game da mu'jizozin Annabi sallallahu alaihi wasallam, har ma aka waye gari an fi sanin wannan kalmar da sunan mu'jiza akan yanda Alkur'ani ya kira shi. Amma idan ka dubi waɗancan littafai na farko, har ma kamar misali littafin al-Imam al-Baihaqi, idan aka ce dalailun nubuwa sai an fassara maka, alhali ya rubuta ne akan mu'jizozin manzon Allah, amma bai amfani da kalmar mu'jiza ba, sai ce dalailu, dalailu, dalilai da suke tabbatar da gaskiyar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Haka ma Ibn Usaymin, littafinsa Sharhul Aqidatul Wasitiyya, a juz'i na farko shafin 124, Ibn Usaymin ya ce al-ayatu jam'u aya. Idan aka ce kalmar aya, hiyal alama, ma'ananta alama, wannan alamar al-mumayyiza lishay'i an gairi, alamar da take bambanta wannan abin daga wancan. Shi yasa idan aka ce ayar Allah, ana nufin alamar da take tabbatar da Allah. To wallahu azza wa jalla ba'atha ar-rusula bil ayati, Ibn Usaymin ya ce shi Allah da ya aiko manzanni ya aiko su ne da ayoyi. Allah ya aiko manzanni da ayoyi, ya ce la bil mu'jizati. Allah bai aiko annabawa da mu'jizozi ba. Allah bai aiko wani annabi da mu'jiza ba. Allah ya aiko annabi da me? Al'aya, ba mu'jiza ba. ولهذا كان التعبير بالآيات أحسن من التعبير بالمعجزات. Sai Ibn Usaymin ya ce don haka kai musulmi ka daina ma amfani da kalmar mu'jiza, ka koma amfani da kalmar aya, ta fi dacewa akan amfani da kalmar mu'jiza, domin kana amfani da kalmar da ma babu ita a cikin Alkur'ani. Ya ce ga dalilai. Na ɗaya, li'anna al-ayati hiya allati yu'abbaru biha fil kitabi was sunnah. Abinda yasa ya kamata a ce mun daina amfani da kalmar mu'jiza, ya ce saboda na ɗaya, Alƙur'ani idan zai yi magana game da mu'jiza yana kiran shi aya ne. Sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam idan za ta yi magana game da mu'jiza tana kiran shi al'aya. Saboda haka maimakon ka ce mu'jizozin Annabi, sai ka ce ayoyin Annabi, ko ka ce dala'ilu nubuwwatihi, dalilan annabcinsa. Yace hujja ta farko kenan. Ta biyu, annal mu'jizati qad taqa'u fi minha. Idan ka ce mu'jiza asali ta ma'anan kalman, ya ce to bata tsaya ga annabawa ba. Fataqa'u min sahirin, matsafi ma idan yayi tsafi ana kiran shi mu'jiza. Da matsafi zai yi tsafi sai a ce ai na ga mu'jiza yau, kai daidai, saboda tsafin nan shi ma mu'jiza ne. Wa musha'wizun wa ma ashbaha zalika, haka nan boka in yayi bokanci kana iya kiransa mu'jiza, da wani matsafi. Amma idan aka ce al'ayatu fa, babu wanda ya isa ya kwaikwayi irin wannan, saboda abu ne wanda Allah ya takaita shi, shine aka kira a cikin Alƙur'ani. Don haka yasa Ibnu Usaymin yake cewa a daina amfani da kalmar mu'jiza, shi yafi dacewa a yi amfani da kalmar al'ayatu. Yace na uku, anna kalimata ayatin adallu alal ma'ana al-maqsud min kalimatul mu'jizati. Idan ka yi amfani da kalmar aya a matsayin mu'jiza, to ta fi ba da ma'ana. Yace domin fal'ayatu lillahi azza wa jalla, idan aka ce ayoyin Allah, kaga ana nufin addallatu ala Allah azza wa jalla, alamomi da suke nuna lallai akwai Allah. Saboda haka yasa idan Allah ya turo annabi, sai Allah ya bashi aya. Wannan ayar ma'ananta alama, alamar da take tabbatar da wannan annabin daga wurin Allah ne, saboda babu wanda zai iya kamanta abin da wannan annabi ya aikata. Su kaga ba mu'jiza ba ne, saboda haka aya ce. Wa hina idin takunu khassatan bihi, walaula annaha khassa ma sarat ayatan lahu. In ba dan Allah ya keɓanta wannan ga annabin ba, da babu yadda za a kira shi aya. Saboda haka yasa kiran mu'jiza da sunan aya ya fi dacewa akan a kira da kalmar mu'jiza, domin kalmar mu'jiza shigowa ta yi daga baya, amma Alkur'ani abin da ya tabbatar wato shine kalma ta al'aya. So kaga nan a farkon Suratul Jasiya Allah ya tabbatar mana da ma'anan aya ta farko. Ma'anan aya ta farko ita ce alama. Shi yasa Allah yake cewa inda zaka dubi halittar sammai, ku dubi jikinku, kaga duk Allah yana tabbatar da zaka ga alamar akwai Allah. Sai haka ma'anan aya a nan alama. To Ibn al-Asir a littafin An-Nihayat fi Garib al-Hadis da yake fassara kalmar aya, ya ce kaga ma'anan aya ta farko alama. To ma'ana ta biyu fa, Alqur'ani gaba ɗaya ya kasa aya kashi biyu ne, ko dai ma'anan alama ko kuma ma'anan jama'atu hurufin wa kalimatin. Ibn al-Asir ya ce Abinda aya take nufi, an haɗa kalmomi ko an haɗa haruffa sai aka samar da magana. Wannan magana ita ce aya. Saboda haka idan aka ce ayar Allah, ana nufin maganar Allah. Me ake nufi da aya asali a larabci? Kalmar aya da larabci asali ma'ananta haɗuwar wasu abubuwa. Wasu abubuwa sun haɗu shine ake nufi da aya. Shi yasa ya ce ma'anar ayatu min kitabillahi jama'atu hurufin wa kalimatin min qawlihim kharaja alqawmu bi ayatihim, wato bi ajma'ihim, yani bi jama'atihim, lam yada'u wara'ahum shay'an. Idan aka ce mutane sun haɗu, ana nufin gaba ɗayansu. Saboda aka sa kalmar aya ma'ananta haɗuwa. Kaga kenan an har haɗa kalmomi aka samar da wata magana. To idan Allah ya ce ya kawo kalma ta aya a cikin Alƙur'ani, tana ɗaukan ma'anar maganarsa. Wannan ita ce fasara ta biyu. Shi yasa sai Allah ya kawo bayanin ta a nan gaba bayan ya yi bayanin ma'anar aya ta farko, shine alamomi na samuwar shi Allah. To nan kuma yana magana ne da akan ma'anan aya da cewar maganar Allah ne. Me ya ce?
تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق فبأي حديث بعد الله وآياته يؤمنون.
Tilka ayatullahi. To kaga nan aya ta sake kuma ɗaukan wata ma'ana daban, ba ma'anar da da ake magana akan ta ba. Allah ya ce tilka ayatullahi, waɗannan ayoyin Allah ne, natluha alayka, muna karanta maka. So kaga kenan ashe ba wancan ayan ba ne Allah yake magana akai, wancan da yake cewa la ayatin, alamomi, amma nan sai ya ɗauki ma'anan karatu, shine Allah ke nufi da ayoyinsa. Fa bi ayyi hadisin, wani zance ne, ba'dallahi wa ayatihi, bayan Allah da maganganunsa, yu'minuna, wanda za su yi imani da shi. Kaga nan take Allah ya fassara mana abin da yake nufi da aya shine alhadis, maganarsa. So kaga kenan ita wannan sura ta tabbatar mana da ma'anar aya guda biyu. Na ɗaya, ma'anar aya ita ce alama, ko dai alamar samuwar Allah ko kuma alamar gaskiyar annabin Allah. Kowanne yana zuwa da ma'anar aya a cikin Alkur'ani. To na biyu fa shine maganar Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka maganar Allah ana kiranta ayar Allah. Wannan ya tabbata, yasa Allah ke cewa tilka ayatullah, tilka ayatullahi natluha alayka bil haqqi. Waɗannan ayoyin Allah ne muna karanta maka su bisa gaskiya, bisa gaskiya. Kaga kenan maganganu ne na Allah. Don haka idan aka ce ayar Allah, ana nufin maganar Allah. Kuma Allah ya fassara da kansa ya ce fa bi ayi hadisin. Kaga alhadisu shine ma'anan aya ta Allah, wato maganar Allah subhanahu wa ta'ala. To gaba kuma Allah ya ce
ويل لكل أفاك نثيم.
Me ya ce gaba?
يسمع آيات الله تتلى عليه ثم يصر مستكبرا كأن لم ثم يصر مستكبرا كأن لم يسمعها فبشره بعذاب أليم.
Har yanzu Allah yana magana akan ma'anar aya ta biyu. Ma'anar aya ta biyu ita ce maganar Allah. Tilka ayatullahi natluha alayka bil haqqi fa bi ayyi hadisin. To sai ce wailul li kulli affakin asim. Bone ya tabbata ga duk wani mai yawan ƙarya, mai yawan laifi. Mutumin da yake yawaita ƙirƙiro ƙarya, mutumin da ya zamanto mai yawan laifi. Yasma'u ayatullahi tutla alai, yana ji ana karanta masa ayoyin Allah. Thumma yusirru mustakbiran, Sai ya nace yana mai girman kai, ya nace masabon Allah, shine yusirru, ya ci gaba da zunubinsa, ka allam yasma'aha, kamar bai taba ji an masa wa'azi ba, an hana shi amma ya ki bari. Fabashshirhu bi azabin alim, sai ka masa albishir akwai wata azaba mai raɗaɗi wanda take jiransa. To kaga kenan ya nuna maka ayar Allah ana nufin maganarsa ne. Duk sa'ilin da aka ce ga maganar Allah, to ka saurara kuma ka yi aiki da shi. Idan ka ƙi, to ga abin da zai biyo baya, wato shine azabar Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya ce wa idza alima min ayatina,
وإذا علم من آياتنا شيئا اتخذها هزؤا أولئك لهم عذاب مهين.
wa idza alima min ayatina shay'an, idan ya san wani abu game da ayoyinmu, ittakhadhaha huzuwan, sai ya ɗauke shi a matsayin abin izgilanci, abin wasa, istihza'an billah. Idan ya san wani abu game da ayoyin Allah, to sai ɗauki wannan abin ya zama abin izgilanci. Allah ya ce ula'ika lahum azabun muhin, waɗannan suna da wata azaba mai wulaƙantarwa. Allah ya tsare mu. Don haka ba a wasa da ayar Allah subhanahu wa ta'ala, don abin da wannan sura take gaya mana, idan aka ce wannan maganar Allah ne, to kai musulmi ka yi ƙoƙarin kiyaye kanka, kar ka yi wasa da ita, kar ka yadda ka yi wasa da maganar Allah. Zancen Allah yana da girma. In ka dubi yadda Allah yake bayyana waɗannan ayoyin, kaga yana gwada maka maganarsa ba kamar ta kowa ba ce. Maganar Allah ba kamar ta kowa ba ce. Don haka idan mutum ya yi wasa da ayoyin Allah, idan aka karanta masa Alƙur'ani ya yi watsi da shi, to ƙarshensu ba zai kyau ba. Allah ya ce min wara'ihim jahannam.
من ورائهم جهنم ولا يغني عنهم من شيء ما كسب من ورائهم جهنم ولا يغني عنهم ما كسبوا شيئا ولا ما اتخذوا من دون الله أولياء ولهم عذاب عظيم.
Ma kasabu shay'an wala yughni anhum. Min wara'ihim jahannam, idan aka ce min wara'ihim ana nufin min amamihim, ba wai ta baya ba ne. Galibin malaman tafsiri suna tabbatar da wannan saboda akwai misalin sa da yawa a cikin Alƙur'ani. Min wara'ihim jahannam, wara bi ma'ana amamahum, wato Allah ya ce nan gaba a gabansu akwai wutar jahannama, ba wai ta bayansu ba. Min wara'ihim jahannam, a gabansu akwai wutar jahannama. Wala yughni anhum ma kasabu shay'an, abin da suka aikata mai kyau ba zai wadatar musu ba. Idan aka ce ma kasabu, abin da suka aikata mai kyau, maktasabu, abin da suka aikata mara kyau. Kaga wannan shi yake nuna maka idan mutum ya ƙaryata Allah, to ayyukansa gaba ɗaya lalacewa suke, har masu kyau ɗin. Shi yasa Allah ya ce ma kasabu shay'an, abin da suka aikata ba zai wadatar da su da komi ba, saboda ƙaryata Allah subhanahu wataala. Wala mattakhadhu min dunillahi awliya, haka nan rukun wasun Allah da suka yi ba za su amfana da su ba. Wala hum azabun azim, kuma suna da wata azaba mai girma a wurin Allah. Allah shi kare mu. Sai ya ce
هذا هدى والذين كفروا بآيات ربهم لهم عذاب من رجز أليم.
Allah madaukake ce haza hudan, wannan ita ce shari'a, wannan ita ce shari'a. Allah ka tabbatar da mu akan ta. Walladina kafaru, waɗanda suka kafurce, bi ayati rabbihim, Kaga inda Allah ya sake kawo kalman waɗanda suka kafirce ma'ayoyin Allah mahaliccinsu. To me ake nufi a nan? Kaga yana iya ɗaukan ma'anar sun kafurce ma alamomi, domin Allah ya kwaɗaita da mu akan mu riƙa duba alamomi da suke tabbatar da samuwar shi, wanda shine ma'anan aya. Sannan kuma yana iya ɗaukan ma'anar an karanta musu alƙur'ani sun ƙaryata, dan alƙur'ani, karatun alƙur'ani yana ɗaukan ma'anar aya. To don haka Allah ya kawo bayani a kansu, walladina kafaru bi ayati rabbihim, waɗanda suka kafirce ma'ayoyin Allah mahaliccinsu, lahum azabun, suna da wata azaba min rijzin alim, azaba ce daga wato wata musiba mai raɗaɗi, domin asali kalma ta arrijizu wato azaba ce wanda ba ta da yawan kima. Allah yakan yi bayanin kalma ta arrijizu yana ɗaukan ma'anar musiba da ya saukar wanda babu wanda ya san yawan ta in ba shi ba. Shine kalma ta arrijizu tana ɗaukan musiba mai girma wanda babu wanda ya san yawan shi in ba Allah ba. Allah ya mana kariya. Sai ya ce Allahu alladhi sakhara lakum
الله الذي سخر لكم البحر. الله الذي سخر لكم البحر لتجري الفلك فيه بأمره، لتجري الفلك فيه بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون.
Allahu alladhi sakhara lakum al-bahra. Allah shine wanda ya hore muku, wanda ya hore muku kogi. Allah shi ya hore teku, litajri al-fulku fihi bi amrihi. Jirage suna gudana a cikin tekunan nan bisa umarnin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa litabtagu min fadlihi, kuma saboda ku nemi falalan Allah. Don haka zaka ga ana kawo ƙasashe dukiya daga ƙasashe daban-daban, kaya mai nauyi a ɗora shi a jirgin ruwa. Allah ya ce wala allakum tashkuruna, ana tsammanin za ku yi godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. In ka lura da bayanin da Allah ke ta yi na ayoyi, wato alamomin samuwansa, sai a nan Allah ya kira sunansa shi kansa. Wato duk yana gaya mana alamomi ne, alamomi, amma a nan sai fito ya ce Allahu allazi sakhara lakumul bahra litajri al-fulku fihi bi amrihi. Allah shine wanda ake bayyana muku, wanda ake kiran ku da ku lura da samuwarsa, ku gaskanta, ku yi imani da al'amarinsa. Allah nan shine fa wanda ya hore muku teku. Sai aka ci gaba da ƙirga ni'imomin Allah subhanahu wata'ala gare mu. Wato Allah ya yi ne da fatan mu yi godiya gare shi. Don haka Allah ya ci gaba da bayyana alamomin samuwarsa. Ya ce wa sakhara lakum ma fis samawati.
وسخر لكم ما في السماوات وما في الأرض جميعا منه إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Wa sakhara lakum ma fis samawati, Allah ya hore muku duk abin da ke cikin sammai, wa ma fil ardi, da abin da ke cikin ƙasa, jami'an minhu, ko menene, wato duka daga wurin Allah, Allah ya hore muku shi. Wannan ayar dama guda biyu ne. Wannan ayar take nuna duk wani abin da ke duniyan nan Allah ya yi shi ne saboda ɗan adam ya ji daɗi, saboda jin daɗin ɗan adam. Ai ka ji abin da ya ce sakhara lakum, sakhara lakum, ya hore muku ne. Me aka hore wa ɗan adam? Ma fi samawati wa ma fil ard, duk abin da yake cikin sammai da duk abin da yake cikin ƙasa. Kar ma ka ware wani abu, sai Allah ya ce jami'an, gaba ɗaya, minhu, daga wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka yasa duk abin da ka sani a duniyan nan ba abin da ya gagari ɗan adam. Tsakanin sama da ƙasa Allah ya hore shi ga mutane.
Kamar yadda Allah ya hore ƙasa ga ɗan adam, haka Allah ya hore sama ga ɗan adam. Duk abin da ke sama da ƙasa Allah ya yi shi ne saboda jin daɗin mutum. Shi yasa ya ce inna fi zalika la'ayatin liqaumin yatafakkarun. A hakan akwai ayoyi, alamomi masu tabbatar da samuwar Allah ga mutane masu tunani. To wannan aya guda kenan. Ɗaya ayar ita ce ta 29 ta suratul Baqara. Huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an. Kaga nan yayi magana akan abin da ke doron ƙasa ne. Allah ya halicci duk abin da ke doron ƙasa dan ɗan adam. Amma a wannan ayar fa, sakhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi jami'an minhu. Duk abin da ke cikin samai da ƙasa Allah ya hore shi saboda ɗan adam. Kaga Allah ya yi ma ɗan adam ni'ima, ya yi masa ni'ima wanda da fatan mutum ya zama to mai godiya. To malaman tafsiri suna cewa daga cikin ma'anar aya banda Allah Maɗaukaki ya yi amfani da shi a cikin Alƙur'ani mun kawo guda uku. Wato idan Allah ya ce aya yana ɗaukan ma'anar alamar samuwar Allah. Na biyu, idan Allah Maɗaukaki ya ce aya yana ɗaukan ma'anar alamar gaskiyan annabin Allah. Sai na uku, idan Allah ya ce aya yana nufin ma'anar maganar Allah. So kaga an samu fassara uku. To akwai malaman da suke ƙari a kai bisa la'akari da yadda kalmomin suka zo, akwai waɗanda suke ganin al'aya tana ɗaukan ma'anar hujja, tana ɗaukan ma'anar hujja, tana ɗaukan ma'anar dalili, ko da yake yana shiga ƙarƙashin mu'jiza ɗin wanda muka yi magana a kai, domin idan aka ce aya a matsayin wato wata hujja da Allah ya ba mu annabi, to kaga ya ɗauki ma'anan dalili kenan. Shi yasa malamai suke, wasu malaman suna ganin ba sai an ware ba. To amma akwai misalai da suke nuna, kamar aya ta 23 ta suratul Rum, inda Allah ya ce wa min ayatihi manamukum bil laili wan nahari. Kaga min alamati wujudillahi, daga alamomin samuwar Allah. To sannan kuma idan aka ce yana daga dalilai da suke nuna akwai Allah, kaga nan ma ya dace. Idan ka ce yana daga alamar akwai Allah, ya dace, ko kuma ka ce yana daga cikin dalilai masu tabbatar da akwai Allah. Yasa Allah ya ce wabtiga'ukum min fadlihi inna fi dhalika laayatin liqaumin yasma'un. Al-Imam at-Tabari ya ce wa min hujajihi alaikum, yana daga hujjojin Allah wanda Allah ya dora wa mutum. Ayyuhal qaumu taqdiruhu as-sa'ati wal awqati. Wannan aya da muka karanta ta suratul Rum, al-Imam at-Tabari ya ce yana daga cikin ni'imar da Allah ya ma dan adam, inda ya kaddara ma dan adam yanda ya kimanta lokuta. Mukhalafatuhu bainal layli wan nahar. Allah ya saka ma dan adam akwai dare akwai rana. Saboda haka zaka ga an karkasa daren, a karkasa ranan, kuma kowanne da irin ni'imarsa ga ɗan adam. Al-Imam Tabari ya ce faja'ala al-laila lakum sakanan, dare Allah ya sa ya zama lokacin hutu ne, taskununa fihi, saboda haka kuna samun nutsuwa. Wannan nutsuwar dalilin ta yasa tanamuna fihi, kuke iya bacci, saboda in ba dan an nutsu ba baccin ba zai samu ba. Waja'ala an-nahara mudi'an, rana kuma fa da rana sai Allah ya sanya fitila mai haske. Kaga nan ma akwai hikima. Me yasa Allah ya sanya fitila da rana? Litasarrufikum fi ma'aishikum, saboda ku yi ta ƙoƙarin neman abinci. In ba dan fitilar da aka sa da rana ba, ba za ka ga inda za ka nemi abincin ba, bare har ka same shi. Kaga kenan wannan akwai hikima ta yanda Allah ya tsara dare, ya tsara yini. Da rana iltimasukum fihi min rizqi rabbikum, ku nemi abinci, da daddare fa ku samu ku huta. Wani hau dalika, kamar yadda ya faɗa a surat Fussilat Aya ta 39 ya ce wa min ayatihi annaka taral arda khashi'atan. Yana daga alamar samuwar Allah zaka ga ƙasa matacciya. Fa idza anzalna alaiha alma'a, da zarar mun saukar mata da ruwa, ihtazzat wa rabat, sai ta motsa, sai ta tsirar da shuka. Allah ya ce innal ladhi ahyaha, ai wanda ya rayar da wannan ƙasan, la muhyil mauta, lalle mai iya rayar da matattu ne. Innahu ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan dukkan komai. To idan kana duba tafsirai zaka ga wani malamin yakan ƙara akan ma'anan ayoyi fiye da uku ɗin nan, saboda ka sai ya ce aya takan ɗauki ma'anan dalili. Wani malamin sai ya ce a'a, ai dalili da alama ma'anarsu guda ne. Da sannan akwai ma'anan kuma hukuncin Allah, saboda Allah Tabaraka wa ta'ala akwai ayoyin da ya faɗa da ya kawo su suna ɗaukan ma'anan al'ahkamu shar'iyya, kamar suratul baqara aya ta 242. Allah ya ce kazalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi, kamar haka Allah yake bayyana muku hukuncinsa. Kaga a nan aya sai ta ɗauki ma'anan hukunci, la'allakum ta'qilun, wato ubayyinu lakum sa'iral ahkami fi ayati allati anzaltuha, ina bayyana muku hukunci ta ayoyin da na saukar. Don haka a suratul baqara aya ta 266 nan kuma Allah ya ce kazalika yubayyinu Allahu lakum al-ayat la'allakum tatafakkaruna fid dunya wal akhirah. Haka Allah yake bayyana muku hukunci, yana bayyana muku hukunce hukunce da fatan ku yi tunani. Don haka kalma ta al'aya ta ɗauki ma'anan alamar samuwar Allah, ta ɗauki ma'anan alamar gaskiyar annabin Allah, sannan ta ɗauki ma'anan maganar Allah. To akwai waɗanda suke ganin tana ɗaukan ma'anar hujja, tana ɗaukan ma'anar shari'ar Allah ko hukuncin Allah subhanahu wa ta'ala. Me ya ce gaba?
قل للذين آمنوا يغفروا للذين لا يرجون أيام الله ليجزي قوما بما كانوا يكسبون.
Qul lil ladina amanu, Allah ya ce ka ga ma waɗanda suka yi imani, yaghfiru lil ladina la yarjuna ayyam Allah, su riƙa yafe ma waɗanda ba sa fatan haɗuwansu da Allah. Kafiri shine wanda bai fatan ya haɗu da Allah, bai ma tsammani. La yarjuna ayyam Allah, wato la yarjuna liqa Allah. Allah ya ce a gaya wa masu imani su riƙa yafe makafirai, liyajziya qauman bima kanu yaksubuna, saboda Allah ya saka wa mutane da abin da suka aikata. Allah ya ce a gaya wa masu imani su riƙa yafe makafirai. Wannan in ka dubi tafsirai, misali tafsirar Imam Tabari, idan aka ce allazina la yarjuna ayyam Allah, la yarjuna sawabahu wa la yakhafuna waqa'i'ahu fil asina, fa innahu ta'ala sayajzi kulla qaumin bima kanu yaksibuna. Allah ya ce a gafarta makafiri saboda shi ya kama shi da laifinsa a ranar kiyama. Fa antum ya ma'asharal mu'mini yujzikum ala imanikum, Allah zai saka muku. Zaka ce mai hikimar yafe makafiri? Saboda ka daɗa samun lada, ka daɗa samun lada. Ta bayanin al-imam Sa'di, yajzikum ala imanikum, Allah ya saka muku akan imaninku, wa safhikum, ya saka muku akan yafewan, wa sabrikum, ya saka muku akan haƙuri, sawaban jazilan, ya ba ku lada mai yawa. Sannan kuma su kafiran ba su da ladan da zai sa su shiga aljanna, don haka mako musu da ya wuta ne. Saboda haka in ka yafe makafiri, daɗa lada ka samu, wato daɗin lada ne gare ka. Za ka ce me ma'anan yafe makafiri? Wato ko da za ka yafe makafiri, ba shakka za ka samu lada a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce man amila salihan.
من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها ثم إلى ربكم ترجعون.
Man amila salihan fali nafsihi, wanda ya aikata mai kyau, fali nafsihi yayi maransa. Wa man asa'a fa alaiha, wanda yayi mummuna yayi maransa, wato fa alaiha, zunubin yana kansa. Summa ila rabbikum turja'una, sannan ana mayar da ku ne zuwa ga Allah mahaliccinku. Kaga ya gwada duk wani alkhairi da kake yi kana yi makanka ne, kuma akwai sakayyar da Allah zai maka a ranar tashin kiyama. Walaqad ataina bani isra'ila alkitab.
ولقد آتينا بني إسرائيل الكتاب والحكم والنبوءة ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على العالمين.
Walaqad ataina bani isra'ila alkitaba, mun ba ma bani isra'ila littafi, wal hukuma, mun ba su shari'a, wan nubuwata, aka ba su annabci, wa razaqnahum min at-tayyibati, mun azurta su daga abinci masu daɗi, masu kyau, masu tsafta, wa faddalnahum alal alamin, muka fifita su akan talikai, ya zama duk duniya babu mutane kamar su. Allah ya daga banu Isra'il. Wa atainahum bayyinatin min al-amr.
وآتيناهم بينات من الأمر فما اختلفوا إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم.
Inna rabbaka yaqdi bainahum yawm al-qiyamah.
إن ربك يقضي بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
Wa atainahum bayyinatin min al-amri, mun ba su bayanai game da al'amari na shari'a. Famakhtalafu illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu, ba su saba ma juna ba sai a bayan ilimi ya zo musu, bagyan bainahum, saboda hassada a tsakaninsu. Inna rabbaka yaqdi bainahum yawmal qiyama, lalle Allah mahaliccinka zai hukunci tsakaninsu a ranar kiyama, fi ma kanu fihi yakhtalifuna, game da abubuwan da suka sassaba ma juna a kansa. Duk saɓani da aka samu, Allah zai hukunci a kai a ranar tashin kiyama. Thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amr.
ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون.
Thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amr, sai muka dora ka akan shari'a da ta shafi al'amari, wato na addini. Wato Allah ya dora Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akan wata shari'a ta musamman, sabanin shari'ar da Allah ya ba su. Fattabi'ha, sai ka bi wannan shari'ar. Kaga kenan kowane annabi da irin shari'ar da Allah ya bashi. Wala tattabi ahwa alladhina la ya'lamun, kada ka bi son rayukan mutanen da ba su san Allah ba. Wannan kamar ta bayanin Ibn Taymiyyah a littafin Majmu'u Fatawa, yana juz'i na 11 shafin 123, ya ce shi Allah Tabaraka wa ta'ala kowane annabi da shari'ar da ya bashi. Saboda kai sa yake cewa li kullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja. A wata ayar yake cewa thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri. Duk wannan Ibn Taymiyyah ya kawo su. Sai ya ce haqiqatud dini, asali abin da ake nufi da addini, dini rabbil alamin, hiya ma mattafaqa alaiha al-anbiya'u wal mursalun. Idan aka ce addini, ana nufin hanyar da annabawa gaba ɗaya suka bi ta. Duka annabawa sun bi wannan hanya. Wa in kana li kullin minhum shar'a wa minhajun. Saboda haka idan aka ce addini, Addinin annabawa guda ɗaya ne. Amma idan aka ce shari'a fa, shari'ar ba ɗaya ba ce. Kowane annabi da shari'arsa, shi yasa Allah ya ce thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri. Kaga fa shar'a hiya shari'a. Idan aka ce ash-shar'atu ana nufin shari'a. Li kullin minkum ja'alna shar'atan thumma ja'alnaka ala shari'a. Shar'a da shari'a ma'anarsu guda ne. To da Allah ya ce al-minhaju huwa tariqu, shine hanya. Wannan hanyar ita ce ake nufi da al-islam, wanda guda ɗaya ce. Don haka yasa duka annabawa hanyar su guda ne, amma shari'ar kowanne daban-daban ne. To Allah maɗaukaki ya ce kar ka yadda ka bar shari'ar da muka ɗora ka a kai. Shi yasa Allah yake cewa wala tattabi ahwa alladhina la ya'lamuna, kada ka bi son rai na waɗanda ba san Allah ba. Wannan shari'a da muka ɗora ka a kai ita ce zaɓin Allah subhanahu wa ta'ala gare ka. Fa shar'atu bi manzilati shari'a wal minhaj huwa at-tariq alladhi salaka fihi. Al minhaj shine hanya na annabawa guda ɗaya ne, wanda shi ake nufi da addini. Amma idan aka ce shari'a fa, shari'a tana da bambanci. Don haka zaka ga shari'ar da Allah ya ɗora Annabi Musa daban ne, shari'ar da Allah ya ɗora annabi Isa a kai daban ne, shari'ar da Allah ya ɗora annabi sallallahu alaihi wasallam zaka ga ita ma daban ce. Sai ya ce innahum lan yughnu anka min Allah shay'a.
إنهم لن يغنوا عنك من الله شيئا وإن الظالمين بعضهم أولياء بعض والله ولي المتقين.
Innahum lan yughnu anka min Allah shay'an, ba za su wadatar da kai komi game da Allah ba. Wa inna zalimina ba'dhum awliya'u ba'd, az-zalumai sashin suna jibintar sashi, wallahu waliyul muttaqin. Allah shine mai jibintar masu kiyaye shi. Wato Allah yana gaya ma annabi sallallahu alaihi wasallam ka riƙe dokar Allah, kar ka yadda ka riƙe kowa, Allah shine wanda zai baka kariya.